Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na 37 kuma babi na ƙarshe. Har suka yi nisa babu wanda ya iya magana. Can ya dube ta ganin yadda take fushi ita kaɗai. "Baby girl, please, you need to calm down. Ba wani abu mai muni kika samu yarinyar nan tana yi ba." Katse shi tai, "Ba abu mai muni ba kace? Okay, shikenan. Nuna man kawai za ka yi, yarka ce, baka so in hukunta ta bayan ka san laifin da ta aikata babba ne. Ta yaya za ta irin wannan rayuwa tana yar musulma? Ya subhanallah. Hidaya, me ya kawo wannan magana?" Shiru tai, bata ce komai ba har suka isa gida. Duk ta riga su fita, ta haura ta shige ɗakinta. Ko da suka hauro da Nura, kuka take. "I'm sorry, Dad. Na haɗa ku faɗa da Mommy. Had no idea. I had no idea. Night club za su ja ni naje. Wallahi I dress like this saboda zugin su. Zigin su ban taɓa ba. Ka taya ni ba mommy haƙuri. Duk su suka faɗa min abin da zan faɗa mata. Ta barin na fita, ba zan ƙara ba." Zaune da ita shi ma yana zaune ya ce, "Kin san momin ku is my first cousin sis ko?" Kai ta gyaɗa mai, ya ce, "Okay. Yau ko ba ni da rai, she have all the right da za ta zauna da ku ta hukunta ku idan kun yi ba daidai ba. Sannan ƙarya ba shi da kyau. Kin yi ƙarya saboda ki aikata sabo. In kin mutu, me zaki ce wa Allah?" Kuka take yi ta sake cewa, "I'm sorry." Ya ce, "Yafiyar Allah zaki nema, sannan ki ba moman ku haƙuri idan ta huce. Thank God we are leaving France tomorrow. Je ki cire kayan nan ki kwanta, okay?" Kai ta gyaɗa ta miƙe ta nufi ɗakin ta. Ɗakin Hidayat ya ƙura wa idanu yana nazarin ɓacin ranta. A sanin shi tana da sanyin hali da ko laifi aka mata cikin natsuwa take hukunci. Amma kuma ƙwarai bai ji daɗin kalmarta na wai zai nuna mata Nura ba ‘yarta bace ba. Miƙewa shi ma ya nufi ɗakinsa. Tunda ta tare gidansa ba su taɓa raba wurin kwanciya ba sai ranar. Babu wanda ya baccin kirki a ranar. Asubar farko ta fita ta fara haɗa masu break. Bayan ta gama ta bi su ta tashe suka fara yin sallah. Kan suka yi wanka suka hau shiri. Bara ta aika ta ta tada Nura ta dawo. Har gari ya ɗan yi sha kan suka fito suka karya. Ko da ya zauna a dining ma, "Good morning" kawai ta ce, tare da saka mishi abinci ta tura masa. Kaɗan ya ci ya koma falo da suka bar komai an dai rufe da fararen kyalle. Suna gamawa kuma su Paul suka gama fitar da akwatunansu suka bar gida zuwa airport. A nan suka samu Rashida suka yi sallama har suka sauka Riyadh. Motoci kusan biyar suka tare su, babu wanda ya ce wani komai sai yaran ki ta hayaniyar su. Katuwar mansion ne, komai gold da fari har ta fent ɗin. Ba ƙaramin kyau gidan ya yi masu ba, barin ma cikin gidan babu abin da ba a saka ba na amfanin gida. Ɗakuna biyar ne, ƙasa biyar, sama ma. Falo huɗu, ga manyan kicin. Gidan dai ka san ba ƙaramin kuɗi ya ci ba a kallo guda kawai in ka masa. Ɗakunan saman ya nuna wa Nora nata, ya nuna wa Aisha da Fara da komai nasu bibbiyu ne nasu. Miss Mary da Jiniyo ya nuna mata ɗakin Jiniyo, ya kuma kwatanta mata nata a ƙasa in ta yi wa Jiniyo wanka ta sauka. Golden door da ta ga ya nufa saɓanin sauran da suke white ya sa ta bi shi da kallo. Bai nuna mata ɗakin ta ba. Bayan shi ta bi janye da ƙaramin luggage ɗinta. Falo ne tsararre mai wasu mahaukatan cushions da suka tafi da ita. Ɗakin da ta tabbatar na ya shiga ta buɗe, ita ma ta shiga. Har ya zauna a wani kujera bayan ya fidda black German suit da ya saka da white shirt ɗinta. Daga shi sai wandon suit ɗin. Duka ƙarfin ƙirarsa a waje. Akwatinta ta ajiye bayan sun haɗe idanu ya ɗauke kansa. Kwankwaso ta riƙe sai da ta shiga ɗaki. Jiya ta san maganar da ta faɗa masa bai dace ba ta faɗe shin ba. Ko ina za a je a dawo, ita ɗin uwa ce ga yaransa. Toilet ɗin ta leƙa ita dai, daga ɗakin har toilet ɗin bata ga wurin sa kaya ko ajiye kaya ba. Gashi so take ta watsa ruwa, babu laifi. Akwai nisa tsakanin France zuwa Riyadh. Direct white ɗin shi ta ɗauka ta shige toilet ɗin, ya bi ta da kallo. Wanka ta yau ta sanya rigar wanda ya sauka zuwa rabin cinyarta. Hannun ya yi mata yawa yadda ya rufe duka hannayenta. Ƙaramin towel da ta samo bayan take amfani da shi wurin tsane gashin kanta. Dab da kujerar ta zauna daga bakin gado tana mai ci gaba da abin da take yi. Ƙamshin shower gel da ta yi amfani da shi da kuma ruwan gashinta da ya watsa masa ya saka shi ɗagowa a hankali. Idanun shi suka fara sauka akan kafafunta, ya fara haurowa har zuwa santalatan talancin jiyoyinta da ke waje. Ya sani Hidayat is super, is super hot, takan fitar da shi hayyacinsa da kallo ɗaya kawai da zai mata. Yana ƙaunarta kuma bai san ya ake yi take turning ɗinsa on a koda yaushe ba. Baya iya gajiya da ita ba.
Motsa kafafun nata da yake kallo tai, wanda sai da ya saka shi fidda iska daga bakinsa, yana ƙoƙarin kwarewa da miyau na bakinsa. Da sauri ya kawar da kai. Ciɗak ta miƙe ta nufi gaban mirror tana gyara labulen da ta ga ya yaye mata sosai. Tsawon ta biya kaiwa, hakan yasa take haɗawa da tsalle. Bai san ya ajiye system ɗin hannunsa ba, ya miƙe ya nufi ta, yana ƙara kallonta tana shirin kashe shi da ransa. Daidai lokacin ta jiyo tana gyaran wuyan rigar da bata saka buttons na saman ba, ana iya kallon rabin ƙirjinta. Wani kalar runguma ta ji yayi mata yana sauke numfashi. A hankali ita ma ta sanya hannunta ta zagaye zuwa bayansa da babu komai, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Kan yayi magana ta ce, "I'm sorry, Papi." Limshe idanuwansa sai da ya gama shigar da ita jikinsa, ya gama jin ɗuminta da ya misan kan ya ɗago ta yana maida mata gashin ta baya. A lokaci ɗaya idanunsa na bisa fuskanta, yana aika mata da wani rikitaccen kallo, ya ce, "Ko na ce zan yi fushi da ke, I can't, baby girl. When we first started talking, I didn't realize you will become this important to me. You are someone I don't want to go a day without talking to. Please, kar ki sake furta min irin kalaman da kika furta a gare ni jiya. Nura da Farra yaran ki ne, and you are allowed ki yi musu duk hukuncin da ke so a sadda suka yi laifi. Just understand, fada da duka baya gyara yaro." Idanunta ta saukar daga kansa, ita ma bata ji daɗin abin da ta yin ba. Barin ma a gabansa, ta san yaransa. Yaran shi are the most valuable things to him. Tun a da kuma soyayyar su ba wai ya canza ba ne ba. She shall have treated Nura better. Sake rungume sa ta ce masa, "I'm so sorry. It won't happen again. Ni ma ban san sadda raina ya ɓacin hakan ba. Believe me, you are all I got jiya. Ban iya na yi bacci ba. I realize cewa you are not just my man. You are my home, my rest, my heart, my safe place. Kai ne komai nawa." Murmushi mai sauti yana squeezing shirt ɗin nashi da ke jikinta. Buttons ɗin na ɓallewa ɗaya bayan ɗaya suna zubewa ƙasa. Yana bin neckline ɗinta da mahaukatan wet kisses. Ya ce within his throat, "Then let's grow all together like this, baby. I have gone totally crazy for you." Gabaki ɗaya ya haukace mata, kamar yau ya fara saninta. In a romantic way, ya ɗaga ta zuwa kan gado yana hautsina mata lissafi da duk sauran wata nutsuwa da ta saura masu. Idanun shi da suka sauya yake bin jikinta da kallo da su, yayin da ta limshe idanunta cikin haukar giyar soyayyarsa da yake shayar da ita. Da kamar ya shi iya furta, "All my life, baby. I have seen anyone as beautiful as you. By Allah, I love you more than life." Bayan shuɗewar awanni, tsaye take a kicin tana haɗa masu abincin dare saboda ya riga da ya zama addicted to girkinta, baya iya cin abincin kowa yanzu. Abincin hawa kanta yake, babu yadda ta iya ne, kawai take girkawa da siririn gyalen kanta. Ta yi amfani wurin toshe hancinta, tana tunanin tana da ciki. Saboda duk wasu alamu sun bayyana. Wannan ne cikinta na huɗu, kuma duk cikin da ta yi baya babu likitan da ya gaya mata, ita ta yi noticing da kanta da kayanta. Yawan zafin jiki da take fama da shi da kuma zaɓen abinci ya sa ta fara zargin hakan, sai kuma sauran hasala, ga yanzu kuma tashin zuciya. Fitowa ta yi ta yi rubutu bisa takarda ta bashi akan ya samo mata kan ta gama abinci. Fitowa ya ko da ya dawo ta gama, ta shirya masa a babban falon sama. Sai a lokacin Nura ta zo ta tsugunna kanta a ƙasa ta ce, "I'm so sorry, mommy, about yesterday. I won't repeat that again. Please forgive me." Muryar ta rawa take yi. Ta fara alamun za ta yi kuka. Hidayat bata kula ta ba, ta karɓi sakonta wanda shi karan kansa uban gayyan bai san me aka aike shi ya siyo din ba. Zama ya bai sa masa baki ba. Abinci ta yi serving ɗinsa kan ta yi wa sauran yaran. Ta zuba nata ta fara ci ba tare da ta kula Nura ba. Sai ta ɗan ɗago ta ga dukkanin su huɗu sun yi fuskar tausayi suna kallon ta. Shi ta kalla, shi ma ya yi puffy face, duka suka ce, "Sorry, mommy, don Allah ki daina fushi da Adda Nura." Ajiyar zuciya ta sauke kan ta kalli Nura ta ce, "It is fine, amma kar ki sake, kin ji? It is haram in our deen." Kai ta gyaɗa mata ta ce, "Thank you, mom." Abincin suka ci suka gama, Nura, Aisha da Farra suka tattare kwanuka. A nan ta bar su suna bitar karatun Ƙur'anin su har Jiniyo da yake alhamdu. Dole ta shiga tana murmushi ta fara gwada PT strip ɗinta, sai gashi ta yi layi biyu, ma'ana tana da ciki. Ribar soyayyar su da Ra'id ɗan da za ta fara haifa, zuciyarta cike fal da soyayyar ubansa. Wanka ta yi ta canza cikin wasu fitanannun kaya, hot red kayan bacci ta saka har da red lipstick. Ta gyara gashinta sai ta ɗauki hijab har ƙasa ta saka ta fito.
Sai da ta tabbatar kowa ya yi alwala, ya yi addu'a, ya kwanta kan ta bishi ɗaki da ta riga ta raka sa. Ya fito wanka ɗaure da towel. Tana shiga ta zare hijabin, daga ita sai kayan baccin, da wani irin kallo ya bita. A take ya sanya lips ɗinsa na ƙasa a baki, ya ɗan ciza yana sakin murmushi. Ya ce, "Kina kashe ni, baby girl." Hannu ya mika mata da wani kalar tafiya da ya kasa haƙurin jiranta ta ƙarasa. Ya ƙarasa ya haɗe gab ɗin tsakaninsu. Ya ce, "Me sirrin ne? Son ki kullum ƙara ƙaruwa yake a raina, die hard. Da ana gwada so ko da kullum sai likitan nan ya yi mamakin yadda nake yake lunkuwa at each second ana." Ya ƙara shi yana ɗaura hannunta setin zuciyarsa da ke bugawa da zafi. Zagaye hannuwansa ta yi jikinsa, sai ta yi baya kamar mililo tana murmushi mai ɗauke da hankali. Ta ce, "Daddy." Ya ce, "Yes, mommy." Sai ta saki murmushi ta ce mashi, "Are you sure you are ready to be called dad again?" Yana rolling eyes tashi ya ce, "I'm always ready. Wait, what are you talking about?" Tana murmushi ta ce, "I'm pregnant." Shiru yayi kamar bai fahimta ba, sai kuma ya zaro dukkanin idanunsa waje ya ce, "Oh my God, baby, you are what?" Ta sake cewa, "Pregnant." Bata rufe baki ba ya ɗaga ta caɗak ya fara zagaye da ita cikin hannunsa, daga ƙarshe suka yada zango akan gado. Rigar ta yaye ya hau kissing cikin, hawayen farin ciki na zubar masa. "I can't believe, baby. I love you. Ina son ki, ina son ki sosai sosai. You are the story that I never want to end." Ita ce wannan karam ta karɓi ragamarsa ganin irin susucewa da rikicewar da ya. Bayan sati 2. Zuwa yanzu sun gama settling a Riyadh, yara sun fara zuwa Islamic school da suke boko da Arabic, har da ba a magana sam bas da wani lokaci. Ita ma ta koma karatunta a nan university, wata haɗaɗɗiyar Jaguar car ya saya mata, da yamma kullum suna fita koyon tuƙi cike da soyayyar juna. Shi ma kuma ya ci gaba da tafiyar da career ɗinsa cikin nasara da natsuwa. Tsaye take riƙe da waya tana dariyar faɗar Dadida da maminta, ta ce, "Ni kam sai masifa kike, kin ki faɗa min abin da uwar tawa ta yi ta miki da kike ta sallewa." Ta ce, "Ai ga ta gabana duk ta bi ta ɗaga wa bawan Allah hankali, wai fa Hidayat ba a haihuwa za a haife ta, ciki ne da ita, ta ce sam sai dai a zubar, wai abin kunya haihuwa da jikoki." Na ce, "A tattaɓa kunne." Sosai Hidayat ta yi farin cikin jin wannan zance, ita ma za ta samu ƙani ko ƙanwa. Sai dai ta ɓoye murnarta, ta lallaɓa Dadida akan ta bi ta a hankali ne ba da faɗa ba. Da ƙyar ta jira da ita ya dawo, ta fesa mai suka yi ta jin daɗi. 8 years later. Tsaye ta yi hannunta a kwankwaso tana kallon Nura da ta zama matashiyar kyakkyawar budurwa. Ta hausu na gabaki ɗaya falon wai tana neman nurse parcel ɗinta da Jiniyo ya ɓatar. Fara da Nura kuwa wasu na gwada water gun ɗin Najuwa da Mahir ƙatti da su 'yan mata. Shi kuwa bawan Allah Nawab na zaune gaban TV yana kallon Avengers yayin da Jiniyo ke cin abinci. Lalle ma yaran nan, wai me kuka maida ni? Ji falo na kamar na mahaukata. Nura, Farra, Aisha da girman ku? Duk natsuwa suka yi don sun san halin momin tasu, ba ta musu da wasa kamar dad. Kallonta suke yi sanye da decent suit da mayafi sai after dress, hannunta riƙe da briefcase. "Sorry, mommy." Harara ta watsa mishi ta ce, "A cici ba? Ai kai kam idan aka ce yau ba abinci duniya an barin da kai, Junior." Da sauri Nawab ya tashi ya ce, "Mommy, welcome." Ta ce, "Zo babana, damo sarkin haƙuri." Rungume sai shine farkon ɗan da ta haifa da Ra'id, wanda yake shekara 8 yanzu. Tana matuƙar ƙaunar yaron saboda haƙuri da sanyin halinsa, kuma sunan mahaifinta sannan Usman ɗinta Ra'id ya mayar mata. Tana kallon Nora da ke final year medicine ta ce, "Ina yarana?" Farar ta yi saurin cewa, "Suna bacci, mommy." Bayan Usman, Nawab da Poyes ta sake haifar twins Mairamu da Abubakar, sunan iyayensa, shi yasa suka masa inkiya da Najuwa da Mahir. Ta ce, "Naji, ku tabbatar kun tattara min falo tsaf kan in shiga in fito, in ba hakan ba zan ga mai bima na final wasan daddy." Da gudu suka hau tattarewa, ita kam ɗaki ta shige. Yau Ra'id yake wasansa na ƙarshe, daga shi ritaya zai yi su koma Najeriya, amma za su bar Junior saboda shi ne ya ɗau kafar Ra'id ɗin. Ƙwallo yake so kamar hauka, har yanzu ba a ce mashi Junior zalla sai Ra'id Junior. Yana makarantar horas da yara ne 'yan ƙwallo. Cikin awa 2 suka fito a haɗe kamar ka sace su. Hidayat ta saka wani blue palazzo sai riga Al-Nassr yellow da blue bayan rubuce da sunan jarumin nata. Ta kama daidai cikinta da pin Ta ba yadda ya zauna mata kamar dama can haka aka yosa. Jersey scarf blue da ta zagaye kanta da shi, sai wani heel silver. Ta riƙe jakanta na kamfanin D&G blue. Idanunta sanye da sunglasses, sam bata tsufa ba. Kyawunta da kyawun halinta a kullum shi kowa ke yabo, ga iya ɗaukar wanka. Tana yawan zuwa Najeriya ita kam saboda a can ta call to barista, sannan kuma takan karɓi case musamman ta je Najeriya. Shi ya sanya kowa ke fatar mijinta ya ritaya su dawo, dan za a ga jajirtacciyar barista mai faɗa akan irin abubuwan da ake yi wa mata a gidajen mazaje da makan hanya. Yaran kowa ya ci wanka cikin Alnasar jersey da kalolin wankansu. Motoci uku suka yi zuwa babban filin wasa. Hidaya na jan nata, Nura ma na jan nata, sai direba na jan na ƙarshe. A gabaki ɗaya gaba-gaba aka jere su har aka fara wasa da zafi-zafi. Yana cin ƙwallon farko ya ɗago yana kallonta, ya mata alamun zuciya da hannunsa. Alamun ya sadaukar mata da ƙwallon. Murmushi mai kyau ta ta mishi blowing kiss. Ya dafe zuciya yana murmushi kan ya ci gaba da wasa. Haka sai da ya sha bal uku yana mata diketin, a haka wasan ya tashi. Sakowa suka yi filin aka fara hotuna ana taya shi murnar ritaya. Karamawa da ya samu ba a magana. Yana cikin tarihin ƙasar Saudiya a harkar ƙwallo na har abada, don babu irin nasarar da bai samar masu ba. Sai da aka kusa tashi ne sai ga Abba, Mami da 'yan biyunta da ke da 8 years, su ma Zaid da Zayed. Da gudu su Mahir suka je suka rungume su suna kiran uncles. Sai ga Umi da ta auri wani ambassador suna zama US, ita da yaranta uku, biyu mata ɗaya namiji. Can sai ga Rashida ma da nata familin, tana auren babban hafsan soja na Najeriya, yaranta guda biyu. A take media ta ɗauka. Love Muhammad Ra'id dedicated his final goals and shows her his heart during his last match in history. Later, she and the children descended from the start onto the field. Hotunan su ne ma yake yawo a platforms ɗin. An sha hotuna an kuma sada zumunci, inda da ƙarshe suka wuce gida kwana 2 suka ƙara suka jiyo Najeriya, aka mai da Junior hostel. Har kuka yi gidansu na nan kamar na Paris don sukan je vacation. Mahaifin mamansu ya rasu, Allah bai yi zai karɓi musulunci ba. Hajiyar Hamza ma ta cika bayan ta shafe shekara 7 tana fama da lalura. Ƙarshe har cizgar naman jikinta ta yi ta yi kan ta tafi inda ake girbar abin da aka shuka. Kwada suka dawo Najeriya ga baki ɗaya an canza tsarin gidansu zuwa wani na daban haɗaɗɗe. Su Umma sun zo yi masu murna, Kausar na auren wani dattijo, ita ce matar shi ta huɗu. Sai Fariya da ke auren wani polis, su biyu ne. Matan nashi sai Surayya da ko shekara ma bata rufa da auren wani ma'aikacin rediyo, suna sana'ar su har abada kuma suna godewa Hidayat, suna sanya mata albarka. Kannar Ra'id ma duk sun yi aure, wayanda suke gidajen mazajen su ma bai bar su ba, sai da ya tabbatar a koyaushe babu abin da suka nema suka rasa da taimakon sana'o'insu. Bayan sun natsi ya fara harkar business ɗinsa kayan da na'in. Ita kuma Hidayat ta fantsama ta zama topic da kowane namiji azzalumi yake tsoro. Sosai ta jajirce wurin zama mace mai kamar maza. Bayan wasu watanni, Ra'id ya gane dangin mahaifiyarsa, mahaifiyarta da kuma 'yan yayyanta maza biyu ne, sai kanwarta mace ɗaya sun dawo neman Mairamu. Aka kwatanta masu gidan Ra'id da taimakon sisters ɗinsa na nan Gembu ɗin suka iso Kano. Sosai ya farin ciki, Darida ta nace sai dai su zauna tare ba sai an sake neman musu wani gida ba. Mazan ya saka su cikin business ɗinsa. Kwance take a ƙirjinsa tana ba shi labarin wani mutumin da aka yanke mai hukuncin shekara 5 gidan yari da tara mai yawa akan irin zaluntar matarsa da cikin azabtarwa. Yana shafa bayanta yana sauraron ta yana murmushi. Ya ce in dai da irin ku Hidaya, maza ba za su zalunci mata ba. Sukan manta cewa mace ce wace ce ma ta haife su ta kuma rene su har suka zama abin da suka zama. A koyaushe mace a bar tausayi da kulawa ce. Allah ya ci gaba da dafa miki matata. Kwarai ina ƙaunar ki. Zuciyarki tsarkakakkiya ce. Shi ya sanya Allah bai taɓa bari kin taɓe ba. I love you Hidaya. I love you Hidaya. Today and always, karki manta da haka. Ɗagowa tai tana shafa hancinsa ta ce a da ban san kaina ba. Kai ka tsince ni ka zamar da ni mutum wacce kowa ke alfahari da ita, da kowane namiji irinka. Da kowane namiji irinka ne da mata ba su sha wahala ba a duniya. You are not just my favorite person. You are my everything, Muhammad Ra'id. I cannot breathe when you are not near. I love you.
Ta ƙarashe tana kissing lips ɗinsa. Ya juya ta ƙasansa ya ce, "Wa mai sirri ne?" Ya yi magana yana ɗage mata gira da sauri. Ta rufe idanunta tana dariya sosai. Tamat bihamdillah, abin da na rubuta daidai Allah ya bani ladar, abin da kuma na yi kuskure ina roƙar Allah ya fi min. Allah ya kawo ya kama ƙarshen wannan littafi. Godiya mai ɗimbin yawa a gare ku ɗaukacin masoya Kowa Ya Ga Zabba. To masha Allah, alhamdulillah, masu saurare, ana muka kawo ƙarshen wannan labari na Kowa Ya Ga Zabba. Kuskuren da ke ciki Allah Ubangiji ya fi mana, dan adam ajizi ne. Haka ni ma kuskuren da kuka gani a cikin karatun, ni ma ina neman yafiya. Allah kuma ya ba mu ladar abin alkhairin da ke ciki, ya kuma haɗa mu a ya kuma sa haɗa mu a cikin tarayyar ladar. To